Bismillahirrahmanirrahim. Mayarmiya babi na 17. To ya aka yi labarin nan ya je kunnen matar Yaya Hamma sai Allah. Nan ta dada bori, Baɗo na bani labarin irin rikicin da suka yi ita da Yaya Hamma, har sai da Yafendo ta shiga cikin lamarin. Kuma jin abin da Yaya Hamma ya aikata ya sa Yafendo ta fusata ita ma. Kun dai san Fulani da maganar shanu. Dan tsabar bacin da Yafendo ta yi, ƙwace kuɗin ta yi a hannun shi Yaya Hamma, tare da gargaɗin koma me zai yi min, ya yi min, ni 'yar uwar shi ce, amma bata yarda ya sake taɓa shanu ba. Waɗannan shanu gadon gado ne da suke fatan 'ya'yansu Hamman da jikokinsu su yi gadon su. Ana saura sati guda in tafi, sai ya Hamma ya soma rashin lafiya. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Tun yana zuwa kiwo har sai da ya daina. To, da ke a ɗakin Yafendo yake jinyar tashi, ana sauran kwana 2 in tafi sai na je duba shi. Ina shiga sai Hama ta bar duk abin da take ta dawo ɗakin Yafendo ta zauna. Har ma tana shafan sumar shi a gabana don in ji haushi. Shi kuma kunyata ta sa ya tura hannunta. Aiko abun ya mugun sokar zuciyata ta yadda ni kaina sai da na yi mamakin yadda na ji sautin kishin mutumin da bai buɗe baki ya furta min kalaman so ba. Sai dai iya so da kulawa a aikace yana nuna min. A furuci ne bai furta ba, kuma na fahimci nauyi abin yake yi mishi. Kunya da kawaici irin na Fulani ne ya hana shi furta min yana sona. Shigowar Yafendo da fura a hannunta ne ya sa Hama tashi ta dawo ƙasa ta zauna. Jabu, ga fura ki sha, ta miƙo min. Hannu biyu na sa na amsa na ce, Usa Yafendo. Hama kin baro aikin ki kin dawo kin zauna. Maza tashi ki koma kan aikin ki, kin san zaki je tallan nono fa. Har cikin ranta bata ji daɗin wannan katsalandan da Yafendo ta yi mata ba, amma ni kuma kamar in goya Yafendo haka na ji. Tare suka fice, ɗaki ya rage daga ni sai ya Hamma. Shi kuma fushi sosai yake da ni duk fa akan tafiyar tawa. Ni sai tafiyar ta fitar min akai. Kuma na yi mishi rantsuwa da a ce da kuɗi na aka yi min komai da tuni na fasa. Amma yanzu in na ce na fasa, Hajiya Salamatu ba ƙaramin ɓacin rai za ta nuna ba. Kuma ƙila ita kanta uwa ni in ja mata. Ya Hamma, ya jikin naka? Da mutuwa ma zan yi ƙila hankalinki zai yafi kwanciya ko? Sai na ji faɗuwar gaba har idanuna suka kawo ruwa. Cikin rawar murya na ce, ko kusa ba zan ji daɗi ba. Ka yi haƙuri, tafiyar da zan yi ta dole ce, kuma ba zan shiga shekaru 3 ba zan dawo. Kuma ina fatan in da in same ka cikin aminci. Dan murmushin gefen baki kawai ya yi min. To ki shirya, tare za mu tafi Kano. Ba zan dawo ba har sai jirgin ku ya tashi. Idanu na zaro na ce, ka rufa min asiri, kar ka sa matarka ta bindige ni. Kai da baka da lafiya kuma sai in ɗaura maka wahala. Wallahi ka bar shi. Harara ya yi mai cike da tsantsar so. Ai ratayayyen haƙƙi ne a kaina in ga tafiyarki. Shiru na yi, zuciya tana doka min tambura. To Allah ya baka lafiyar Yaya Hamma, ni zan so in wuce. Sallama ne mishi na fito da furata a hannuna, a ɗakin Baɗo na shanya furata. Washe gari Dada ta kawo mana ziyara da su Cubu don mu yi sallama. Ta yi min nasiha mai ratsa zuciya. Na yi kuka kamar raina zai fita. A daren na kasa barcin kirki. Ina kwance da so ta shigo ta tsaya a kaina. Sai ki tashi, ya Hamma na kiranki. Jabu, wallahi ki ji tsoron Allah. Kin zo kin samu mutum da 'yar matar suna soyayyar su gwanin sha'awa. Amma kin zo kin raba wannan soyayyar da shakuwa. Kin hana ya Hamma ya samu lokacin kanshi, balle ita matar shi ta samu lokacin shi. Tashi tsaye na yi ina jujjuya maganganun da Daso ta feso min. Kai kawai na girgiza tare da cin alwashin sai na jero mata waɗanda suka fi wanda ta faɗa min zafi. Ficewa ne na barta da ƙunan zuciya. A zaune na same shi yana zaune a ƙasa da tsinke. Zama ne a gefe na ce, barka da zuwa ya Hamma, yaya jikin naka? Jiki da sauƙi Jabu, ya shirin tafiya? Na san dai an gama komai ba tun yau ba. Ke na ga zumuɗin tafiya ki bar ni ma kike yi. Sai na duk jikina ya mutu. Shine yake ganin kamar ina zumuɗin in tafi in bar shi. Amma har cikin jikina ina jin zafin kewar shi tun yanzu. Ban san kuma ya abin zai zama in na tafi ba. A ranar da hirar ba ta yi armashi ba, jikunan mu a mace muka yi sallama. Har na taka zan shiga gida ya kira sunana. Jabu, cak na tsaya. A hankali na juyo muka zuba ma juna idanu na mintunan da ba zan iya faɗar adadin su ba. Ya kasa ce min uffam. Fitowar Jatau ce ta katse komai. Bai samu damar faɗa min abin da ya sa ya kirayi sunana ba. Jatau ya tare shi da zantuka. Ciki na shige na bar su a tsaye. Ina shiga na harari da so na ce, gobe zan bar garin, kin ga hakan zai baki damar cusa kanki a wajen Hamma. Kin ga inda rabo sai in da in same ki kina goyon ɗanku na biyu ke da shi. Ina faɗin haka ta kalle ni ta ce, haka kika ce min Jabu? Ƙwarai kuwa haka na ce, in kin isa ki maye gurbi na a zuciyar shi in zaki iya. Ni kin ganni nan tafiya ta tafi komai muhimmanci a wajena. Kwafa ta ce da ni, zan baki mamaki Jabu. Zaki san ni ma mace ce wacce Allah ya hore min duk abin alfahari. Kin san ni na fi ki kyau nesa ba kusa ba ko? In banda ma namiji daga na gani, me ya gani a jikinki oho? Ni ban ma sake bi ta kanta ba, ita ko sai mita take yi da fulanci. Ina kwance shiru duk kewan yara na ya kama ni. Da ma baban yaran. Can kuma sai Hamma ya faɗo min da kuma albashin da Daso ta ci min. Da irin wannan tunanin bacci ya awon gaba da ni. Asubar fari na yi wanka tsaf, ana fitowa masallaci na suri kayana a jakar leda na fito. Na yi sallama da kowa da kowa. Ana cikin haka yaya Hamma ma ya shigo. Muna fitowa Baɗo da mijinta na isowa su ma. Sai da suka raka mu fa har Girai. Kana suka dawo, mu kuma muka shiga cikin gari. Ya Hamma ya samu a motar Kano. Sassafe motar mu ta hau kwalta, sai da tafiya ta yi nisa ya Hamma ya ce, ina so ki min wani alƙawari Jabu. Na san kina da riƙon alƙawari, na san hakan sallar shaƙuwar mu. To ki min alƙawarin da kika tabbatar za ki cika min shi.
Kar ki yaudare ni in yayi miki tsauri ki ce min ba za ki iya ba. A sanyaye na ce da shi, faɗi alƙawarinka, a shirye nake da in cika shi. Matsayinka ya wuce hasashenka. Daɗi ya ji sosai. Ki min alƙawarin ba za ki wuce shekaru 3 nan da kika ɗebar ma kanki ba. Sannan ki min alƙawarin ba za ki kula samari ba don Allah. Sannan ki yi min alƙawarin ba za ki dawo ki ji ke kin fi ƙarfin zama tare da mu ba. Ina nufin kar ki sake halayenki. Sannan ki min alƙawarin riƙe mutuncinki. Shiru na yi mishi ina murmushi kaina na ƙasa. Auke dariya ma na baki ko kin kyauta ai. Ɗago kaina ne na kalle shi. Ya Hamma, na karɓi alƙawarinka. Allah ya riƙo da hannayena in cika maka alƙawarinka. Amma ina da tambaya. A'a Jabu, ya yi saurin dakatar da ni ta hanyar ɗaga hannayen shi. Ba shiri na yi shiru da bakina. Ni dai tunda kin ɗauki dakon alƙawari na ai kenan. Ni kuma zan yi zaman jiran dawowarki tare da muke fatan samun nasara. Daga haka kuma muka bige da hirarraki. Ya dinga bani labarai dangane da al'adun Fulani. Ni kuma dama na kasance ma'abociyar son tarihi ce da duk abin da ya shafi gargajiya ta kowane ƙabila. Allah cikin ikon shi da amincewar shi muka isa garin Kano. Kai tsaye gidan uwani muka yada zango. A gidanta muka ci abinci. Ya Hamma ya fita zuwa masallaci don rama salloli. Ni ma na rama nawa sallolin. Ba ki ga yadda kuka dace ba wallahi. Ashe kyakkyawa ne ya Hamman naki, kuma na lura gaskiya yana tsantsan son ki. Munafuka, ke ba fa kin soma son shi. Ni dai amma bana bayan wannan soyayyar. Riga ba wajen zaman ki ba ne. Dariya muka yi duka. Haka ne uwani, wallahi na tsunduma cikin son shi. Shi kuwa dama ba a magana dan shi ya koya min yadda zan so shi. Sai dai fa akwai ƙura uwani. Sai ta gama dariya ta taska na ta ce min, ƙurar me kuma Iyabo? Akwai wata matsalar ne? Na ce da ita eh, to akwai matsala ta ɓangaren matar shi da ɓangaren yarinyar ƙanwar dadanmu Daso wacce nake gidansu a zaune. Matsalolin duk manya ne da ka iya daƙile soyayyar mu. Matar shi tunda aka kai mata gulma ana ganin mijinta a wajena, sai ta tayar da ƙayar baya. Kullum cikin fitina da shi take. Ke har shanun shi da ya sayar ya bani kuɗin ban karɓa ba, sai da suka yi rikicin da har mahaifiyar shi sai da ta shiga. Ƙanwata tana aure a gidan uwani, tana auren ƙanin shi Hamma ɗin, sai suka tsari zaman doya da manja. Ita kuma Daso ko tsayuwa da zaurawa ba ta son yi kwata-kwata duk sabida shi. Akwai fa wani abokin mijinta mai rasuwa da yake tsantsar son ta. Yarinyar nan furta direwa ba ta son shi. Ni kuma a jiya ta caccaka min magana akan wai Hamma na zaman soyayya da matar shi. Ni na zo na shiga tsakani na hana a ci soyayyar nan yadda ya dace. To kin san mu mata, sai na caccaka mata na maganganun. Na ce ta aure shi in dawo in samu tana goyon ɗansu na biyu. Ita ma cikin fushi sai ta ce zan gani. To jiya da ƙyar na yi bacci uwani. Dariya muka dinga yi ni da uwani. Ni dai shawarar da zan baki wallahi ki raba kanki da wannan auren riga. Ki yi fatali da wani Hamma. Kin ga ƙasar za mu bari Iyabo, soyayya ba taki bace. Shigowar yayi Hamma da Hafizu ne ya dakatar da tattaunawar. Sun zauna babu daɗewa na ce, Uwani, Hafizu, mu kam za mu tafi gida. Sai gobe in Allah ya nuna mana. Tare suka yi mana rakiya zuwa titi har sai da bas ɗin mu ta tashi sannan suka juyo. Kwatsam su iya suna tsakar gida suna wannan hirar tasu mai kamar faɗa muka shigo. A'a Iyabo, sannu da zuwa. Nan fa ta miƙe ta soma rawa har da guntuwar waƙar ta su iya beji na mata dariya. Dukansu sai da na bi su ɗaya bayan ɗaya na dinga zubewa a gaban su ina kwasar gaisuwa bisa ga al'adar mu. Ya Hamma dai duk abin da ya ga na yi shi yake maimaitawa. Lekan lekan ya amsa da ƙarfi sai gashi har da gudu. Anti Iyabo, sannu da zuwa, ina wuni? Yaya kake Lekan? Ni ma na tambaye shi da yaren mu. Hannu ya miƙa suka gaisa da ya Hamma kana ya ce min, ina lafiya anti. Kai shi ɗakin ku, cewar iya. Ni kuma ta jaye hannuna muka shige ciki. Ashe dai zaki zo Iyabo. Na yi kewarki sosai sai in ta mafarkin ki har sai da Debisi ya je ya dawo ya tabbatar min kina lafiya sannan na samu nutsuwa. Sai kika ga Debisi ko? Murmushi na yi mata na ce, sai gashi iya babu zato. Dariya ta yi kawai tana cewa, duk abin da babba ya hango yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango ba. Dama dan ya samu nutsuwa ne yasa na ce ya ɗaure ki, dan zaki fi sanin darajar shi da ƙimar shi sama da kowace mace. Amma sai ya nuna shi baya so. To wacce yake so ɗin ga su can kullum cikin faɗa. Ko jiya uwar haka suna gidan nan ana ta shari'a da ni na gaji da ita. Yanzu dan Allah da ke ya aura hankalin shi ba a kwance ba. Kasa amsa ta na yi. Dan da kunya Debisi dai ita ta tsuguna ta haife shi. Shi wannan ɗin da ya rako ki ko shi ne sarki na? Kai na sauke ƙasa na ce, a'a yaron ƙanwar dada ne, dama zan tafi Saudiya aikatau ne shine ya biyo ni mun tashi sai ya koma shi kuma. Abun mamaki Saudiya fa kika ce? Sai ta miƙe ta shiga rawa tana jero min waƙoƙin sanya albarka har sai da ta tara min matan gidan. Nan take kowa ya ji abin da yake faruwa. Dan gidan ya kace mai da waƙoƙi da murna. Bayan sun tafi ne iya ta bani amala ta ce, ki kai ma ɗan uwanki amala ya ci abincin Yarbawa. Mayafina na sa na ɗauki kwanon na fice zuwa ɗakin Lekan. Da sallama na shiga na samu yana kallon wani fim na Yarbawa. Shi kaɗai ne a ɗakin sai lemon kwalba na Limka da ke gaban shi. A hankali na isa na zauna a gefen shi, idanu kawai ya zuba min sai na ga yana kaɗa kai. Kwanon abinci na tura mishi a gaban shi. Ga amala abincin bugun Yarbawa. Da fatan kana iya ci. Dariya ya yi min ya ce, tun kafin ki zo duniya nake cin amala. Ai na yi zaman Ogbomoso. Sarkin garin Ogbomoso ma Bafulatani ne. Kin san tun shekaru aru-aru Yarbawa suke a matsayin bayin Fulani.
Hakan ne yasa auratayya ta yi ƙarfi a tsakanin Yarbawa da Fulani. Sai ki ga Bafulatani sak, amma sai ki ji bai iya ko Fulancin ba sai Yarbancin. Haka sai ki ga Bayarabiya na ragargaza Fulatanci. Ki duba Dada yadda na ga da Yarbanci zalla take magana da ke. Ajiyar zuciya na sauke na yi dariya. Shi ma dariya ya soma cin lomar amalan shi. Sai da ya cika bakin shi da ganda sannan ya ce, "Ni ko ƙibar matan Yarbawa na burge ni, kuma Allah ya zuba musu sura masha Allah." Dariya na yi sosai na ce, "Ku da kuke da farare kuma siraran mata masu gashi." Dariyar shi ma yake yi min, "Jabu kenan, ai cikakkiyar mace 'yar duma-duma daban take da siririya. Shi kyau a sura yake ba a fuska ba ai. Ban ce sirara ba su da kyau ba, kuma ban ce Yarbawa sun fi Fulani kyau ba ne. So nake ki fahimta, wani namijin mai sha'awar haɗa shinkafa da doya ne, wani kuma taliya kaɗai ta wadatar da shi." Cikin karantar yanayin shi na ce da shi, "To kai a wace matsayar kake ne?" "Kuma a wace nake zaki sani." Cikin raha dai muka yi ta hirar mu har ya kammala cin abincin shi. Kana na yi mishi sallama na tafi. Sai zuwa washe gari na haɗu da su Burodami Kokodin da su Burodami da Bisi, kuma na zagaya gidajen nasu na ga yaran su, na gaisa da matan su. Yemisi dai babu yabo babu fallasa. Dama ya lafiyar kura ballantana ta yi hauka. Haka dai aka yi ta mana shirin tafiya, don har mun je an yi mana gwaje-gwaje iri da kala a asibiti. Ana washe gari za mu tafi, ko bacci na kasa yi dan daɗi da kuma wata fargaba da ta lulluɓe ni. Burdami da Bisi da ya Hamma da Hafizu su ne abokan rakiyar tamu har zuwa filin jirgi, ko in ce ɗakin jira. Gefe guda muka keɓe da Yaya Hamma da jikin shi na ga har rawa yake yi. Idanuna cike da ruwan hawaye, na so Yaya Hamma ya furta min kalmar so kafin in tafi. Ya jaddada min matsayina a zuciyar shi, amma kunya da ƙauyanci ya danne shi. Haka dole muka yi sallama ba tare da na ji inda soyayyar mu ta kwana ba. Ko da muka shiga cikin bus ɗin da za ta kai mu gaban jirgi, sai na sake fashewa da kuka. Ina tunanin fuskar Yaya Hamma da yadda yake ta aukin jaddada min alƙawarin mu. Rodami da Bisi kuwa kamar ya shaƙo Yaya Hamma ya rufe shi da duka haka yake ji. Gurin da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi da ya bani na sake damƙewa a hannuna. Yau ni Iyabo gani a cikin jirgin sama sai zai tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Hukunci sai mai tsaga idanu. Allah sarkin girma, in ji kishiyar mai ɗuwawu. Maraɗi, Gwadabe. Auwalu bai dira Sabitu a ko'ina ba sai a gaban malam. Ga almajirai cike da wajen. Tun kafin malam ya yi magana, Baba Ashi ta fito babu ko mayafi a jikinta. Kallon da ta ga gardawan Malam Magaji na yi mata ne ya sa ta koma daga ciki. Wurin zaure ta tsaya. Auwalu, wannan wani irin riƙo ka yi mishi kamar ka kamo ɓarawo? Malam ya girgiza kanshi yana bin ƙofar zauren da kallon baƙin ciki. Baba Fatsima ce ta fito sanye da ƙaton mayafinta ta jaye Hadiza tare da cewa, ko ma me ya faru a bar shi a tattauna a cikin gida. Auwalu cika shi, kai kuma Sabitu je ka abinka. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Hadiza ta jawo suka shige zauren. Baba Ashi ta harare ta sama da ƙasa ta ce, "Ni nawa yaran sai ki tsine musu ai, tunda naki kika samu albarka. Ni na ji jaraba fa. Kun bi kun sa ni a gaba Fatsima, kin hana min jin daɗin aure." Baba Fatsima ta so tsayuwa ko wacce za ta hana ta bacci ta feso mata. Auwalu sai ya kama hannunta suka shige, su kuma su Gwadabe suka wuce ɓarayinsu don watsa ruwa su ji daɗin jikinsu. Gwadabe yana wankan nan yana tunanin me yasa gida inda mace sama da ɗaya ake yawan samun rabewar kai ne. Ta ina kuma matsalar ta fi rinjaye tsakanin matan, ko uba da yake zama majingini a wajen mata da yaran gidan. Da wannan tunanin ya fito, fitowar shi ke da wuya Ina ta zo ta yi kiran su ga baki ɗaya har da Gwadabe zuwa turakar malam. A babban falon shi duk suka gurfana, malam ya soma magana da cewa, a wannan karon duk macen da ta nuna za ta kawo min rabewar kan 'ya'ya, ni zan iya sallamar ta tafi gidansu. Allah yana gani ɗaya ina bakin ƙoƙarina don ganin na yi adalci tsakanin matana har ma da su yaran. Ke Fatsima, ke ce babba a gidan nan. Na faɗa ba tun yau ba. Zan haɗa kan yarana da matansu duka a gida ɗaya don su rayu tare da yaransu. Su cuɗu da juna ta yadda za su shaƙu da junansu. Wannan magana kamar a rubuce take ba fashi. Duk da Ashi ta nuna ita ba ta buƙatar a haɗa yaranta da na Fatsima. Har ma Jamilu ya goyi bayanta akan hakan. Rikicin Sabitu da Hadiza ne ya sa na dawo da wannan maganar baya. Na san kowacce na yi mata bayani ita kaɗai. Amaryar Malam uwar kisa da ta dube shi da taushin murya ta ce, Allah shi gafarta malam, ni nawa yaran da suka kasance ƙananu ya za a yi da su to? Dariya malam ya cikin so ya ce, amarya har da su Rabi'u za a yi wannan ginin. Su kuma mata matan za su yi aure, kowace zan bata kaddara a matsayin kyauta. Ƙanana marasa aure kuma sai in ajiye musu zuwa lokacin da Allah zai kaddara su yi auren. In kuma ta Allah ta kasance a kaina sai a damƙa musu, baya cikin gado na ba su halak malak. Hatta ginin da shi Tasi'u zai musu baya cikin gado na mallaka wa kowa halak malak har da Gwadabe, don gudun kar in kwanta dama tashin tashina ta tashi. Don kuna gani na ne kuke samun damar faɗace faɗacen nan da kuke yi. Duk ranar da za a yi wayi gari bana doron ƙasa za ku yi da na sani, za kuma ku san muhimmanci na, za ku iya tafiya. A lokacin da jikunansu duk ya mutu, amma kowace tana ja 'ya'yanta suka shige ƙurya sai labari ya sha bamban. Wannan kyauta da malam ya furta ba ta cikin gado ita ce ta tayar da ƙayar baya.
Baƙin ciki da hassada ya shigo, musamman ga waɗanda ba su da damar cin tudu biyu. Haka bikin yaran gidan ya ci gaba da matsowa, sai shirye-shirye ake ta faman yi, kowa ta ciki na cikinta. Yaya Tasi'u da matar shi Anty Badi'at ba zama, dan ita ta shiga cikin Nijar ta siyo kayan gadajen amare da kayan kicin ita da amaryar malam. Kwana 7 da Baba Magaji ya ba Gwadabe ta cika. Baba Magaji bai ce komai ba, shi ma Gwadabe ya ƙi cewa. Zuciyar shi kullum cikin taraddadi take. Har aka tsunduma sha'anin biki dai Baba Magaji na kallon Gwadabe ya zuba mishi idanu. To al'adar auren Maraɗi ya bambanta da al'adar aure a Najeriya ƙasar Hausa. Su yanda suke bikin su shine kan goro. Shi yanda ake yin shi shine iyayen ango za su taho da goronsu a jarka, za a daddale shi. Yana danganta da yanayin ƙarfin miji. Za su taho da akwati. Wasu suna zuba kaya a ciki, wasu kuma ba su zubawa. Za su taho da kuɗin sadaki da hidimar girke-girke iri-iri. Iyayen amarya maza su kuma za su zauna a manyan tabarmai domin tarbar iyayen ango da wannan kayan. Iyaye mata a gida kuma za su yi girki na alfarma a fito da shi. A nan za a tsaye da lokacin aure da bai haura wata guda ba, wasu ma sati guda, ya danganta. To su dangin ango za su tafi da wannan gara ta dafaffen abinci tare da tsayayyen lokacin aure. Lufaran. Shi kuma lufaran anko ake nufi. Daga kawo wannan kayan aure da kuɗi, dangin ango da dangin amarya sai su fidda ankon biki. Lalle. Amarya za su zauna zaman lalle na kwana 2 ita da ƙawayenta. Kuɗin siga. Shi kuma kuɗin siga kuɗi ne da dangin amarya suke hidima da shi ma dangin ango. Akwai kuɗin uwa ko kuma a yi mata kaya da su saitin bahuna da turmin zani na goyo. Shi wannan saitin bahunan da turmin zani ana bayarwa ne a matsayin an mayar ma da uwa zanin goyo da buhunan wankan ango lokacin da yake jariri da santolan tsaba duk na uwar miji. Sai buhunan hatsi na gara ba na wasa ba. Hatta facala irin na amarya da shi akwai kuɗinta. Kuɗin abokan ango na zirga-zirgar biki, sai buta da dadduma da jikka 2 na kuɗi na uban miji. Baƙi 'yan nesa da kuma suka taho biki ana zuba tsaba a roba da turamin zannuwa a ba su, su kuma sai su ba da jaka 10 na uwar amarya a matsayin tukuicin wannan hidiman. Ɗaurin aure. Su kuma da safe ake yin ɗaurin in dai na budurwa ne, sannan ana fitar ma da maza 'yan ɗaurin aure abinci waje a ci a sha a goge wuya. Watsi. Wannan ɓangaren gidan ango ke yi. Bayan isha ko bayan magariba za a shimfiɗa tabarma a zaunar da ango a tsakiya, a yi ta mishi watsin cingom da kuɗi, shi ma ya danganta da ƙarfin dangin ango, amma a wannan watsin ango na samun kuɗi sosai. Ɗauko amarya. Bayan an gama watsi kuma dangin ango za su je su ɗauko amarya a kai ta ɗakin miji. Iyaye suna yin hidimar kayan ɗaki sosai, gado biyu suke yi banda kafet kafet da manyan daddumai. Yinin biki shi ma biki ne rige-rige ake yin shi, sannan a yinin bikin nan suke sa anko dangin ango da na amaryan, a yi yinin biki a watse shikenan biki kuma ya ƙare. Daga cikin wannan sha'ani na biki babu wanda aka raga. A zahirin gaskiya an kashe kuɗaɗe. Duk wata hidima da aka yi Tasi'u da matar shi ce suka gudanar da duk wannan kashe kuɗin. Gwadabe kuma a lokacin sha'anin bikin ne ya ƙare ma ragowar 'yan matan gidan kallo. A zahirance sun fi Hadiza kyau ta fuskokinsu, sai dai ita kuma Hadiza ta fi su diri da ƙiba, dan shi kuma baya sha'awar mata sirara. Da wannan dalilin nashi ne ya ƙudurce a ranshi da zarar an watsa biki zai tunkari Baba Magaji da batun amincewar shi ga Hadiza. Ga Tamu ko da yaushe suka yi waya yakan yi mishi tuni da batun ƙanwar shi da take zaman jiran Gwadaben, har ma su yi waya sau biyu haka. Yanda ya ɗan taɓa hira da ita sai ya ji babu dai wata matsala a tattare da ita ko na rashin tarbiyya ko na fitsara irin ta wasu mata. Ƙarshen wayar shi da Tamu a cikin hidimar bikin nan ne yake cewa da Gwadabe, Gwadabe, duk ɗan abin da ka rarumo na kuɗin mota ka zo a yi auren nan kowa ya huta. Bara'u ya ce ya ɗauke maka sadaki, ni kuma zan yi mata akwati da kaina. Aure kawai za ka zo a ɗaura saboda manema sun soma damunta, duk da dai bata ƙarashe karatun ba amma ƙiris ya rage. Jin wannan batu ne ya sa Gwadabe kiran Bara'u ya yi mishi bayanin halin da yake ciki akan ɗiya da Baba Magaji ya bashi har ma da kyautar wajen zama. Bara'u shi kuma ya tafi ƙafa da ƙafa har Abuja suka yi magana da Tamu, ya nuna ai wannan ba komai ba ne, Gwadabe mijin mace huɗu ne ba ma biyu ba. A take suka kira suka tsaida magana kan da zarar yarinyar ta gama karatunta za a yi auren. 'Yan biyu da ke hannun Tamu sai wayo suke yi, suna karatun su hankali kwance. Ayashe tana riƙe da su da amana, ta game da yaran nata ta maishe su tamkar yaran da ta tsuguna ta haifa. Haka ma Toye yana zuwa makarantar boko da ta allo, suna zuwa gona yin noma, dan Bara'u ya siyo musu 'yar ƙaramar gona da yaron wajen shi, har ma bana sun noma gyaɗa na kwano 3 da taimakon Sakina da ke rako su gona tana koya musu ku yi wannan ku bar wancan. Amare sun tare a gidajen mazajen su lafiya, hankalin iyaye ya dawo jikinsu kuma kowa ya ci gaba da sha'anin gaban shi. Wata ranar Talata da daddare bayan su Gwadabe sun gama karatun dare sai ya nemi ganawa da Baba Magaji kan batun Hadiza. Dan ya ga tun bayan da aka yi bikin gidan sai zawarawa suka shiga zuruntu a kanta, suka shiga hidimar kashe mata kuɗi, dan samarin Nijar jaruman gaske ne akan matansu.
Baba Magaji, dama akan maganar mu ne da kai shine na ce na zaɓi Hadiza kamar yadda kai ma ka zaɓa min tun farko. Sai dai akwai ƙanwar abokina Tamu da shi Tamun ya bani tun kafin in taho nan ɗin. Shine nake tunanin in ka amince sai a haɗa tare a yi bikin lokaci guda. To ba sauraro, nan za mu dakata. Ku da na subscribe, ku da na ƙararrawa, ku yi mana like.